Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakul muhimman batutuwa, a yi muhimman bayanai, ko in ce muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. In kuma akwai wani babban lamari da ya taso, muna yi mutane fashin baki da bayanai muna musamman domin su fahimci inda an ka dosa. Kamar yadda na saba faɗi, shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, muddin babu suka ko zagi ko taɓa shaksiyar wani a cikin shi wannan shiri. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, masu aiko mana da tambayoyi, masu wato yi mana gyara idan sun ga kuskure, masu ba mu shawara, haka zalika da masu suka da masu zagi, duka muna muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato duk inda kuke. Akwai manya-manyan masu taimakawa don ganin shi wannan shirin ya tsaya da kafafun shi, kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau, akwai Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, akwai Alhaji Yunusa Mai Agogon Hannu a nan Sokoto da Alhaji Babangida. Haka zalika idan muka sake koma ɓangaren Maiduguri, akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Alhaji Kabiru Kano da Shamsu Gwammaja. Haka zalika akwai Alhaji Ali Koki da Abdulrahman Kano, duka suna ciki. Kamar yadda koyaushe muka saba, muna miƙa godiyanmu ga mutanen Najeriya, Kamaru, Chadi, Nijar, United States of America, Ingila, Belgium, in aka ce akwai Libya, akwai Saudi Arabia da sauran dai ƙasashe da ban kama sunansu ba. Kamar kowane lokaci ina tare da wanda muka saba gabatar muku da wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sunana Al'amin Sakkwato, kamar kowane lokaci ni ne ke gabatar da shi wannan shiri. Jama'a, ina ƙara muku fatan alkhairi. Shamsu, an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta yi kunya. Yan an ka bi ta daga-daga kuma na ƙurya zai sha kashi. Sakamakon muhawarar da kun ka buga da Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sakkwato, wanda nake jinjina mishi, ya mai da wannan fafatawa taku reality, wanda ya gayyato Garkuwar Cindo, ya gayyato Ali Kanin Bello don a raba wannan gardamar da kun kai. Gardamar ta ƙare?
A ina ko ta ƙare?
A?
Na ai wasan ba ta ƙare ba, yanzu ma an ka fara wasa ai.
To.
Saboda a kasan a rayuwa akwai wani abu guda. Wani yana da magana da cika baki. Wani idan dai abin da ka faɗi ba yadda yake so ne ba, ko kuma ba irin fahimtar shi ce ba, bai daidai ba. Wani kuma in dai ba shi ya faɗi ba, shi abin da ya faɗi kawai shi ne daidai. To Tambuwal ne haka yake. To amma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, jiya dai ni na san cewa overconfidence yake ga cewa nashi jarumi zai winning ga yadda ya zaɓa. Sannan mutum ko ya so ko ya ƙi, yanzu hakkai jiya yana faɗin wasa ce game da ni da shi.
Haka.
Idan na ce Alƙanan Bello nawa ne nan yanzu, ko kai kace za ka kama ni da ɓangaranci, sai na ce kamar rashin adalci.
Gaskiya ne, saboda shi ya fara.
Saboda shi cikin fili ya faɗi kafin ma a yi damben nan, ya koyo shi yana faɗin cewa takaddama ce da ni da shi muke.
Haka.
Shi ya ɗauki Garkuwar Cindo, na ɗauki Alƙanan Bello.
Wannan gaskiya ne.
To da haka duk wanda ke zai ga lahina na ce Alƙanan Bello nawa ne, to rashin adalci ɗaya zai sa haka. Alhamdulillahi, jiya mun yi sharhi nan. Sharhin da muka yi jiya, a wataƙila na san za ka iya tuna percentage ɗin da na ba kowa.
55-45 kan basuwa.
Damben ko duk rashin adalcin ka, in ka zo wai mai a Ka raba percentage rating ɗi ne, tsakani da Allah duk yadda ka yi mai rashin adalci, ai sai ka buga shi haka ɗin.
Rating. Cewa Ali Kanin Bello shi ya ɗibi na dahuwa, Garkuwar Cindo ya ɗibi na gashi.
Sosai. Saboda in ma kai nan za a zauna da kai ko ɗan gurma da in ba mai son rai ba wanda a'a shi sai yadda an ka waɗi yake so, bi izinin Allah sai ya ba Garko 40, ya ba Ali 60 ma.
Ga yadda dambe ya nuna jiya.
Eh, to a bar shi akan yadda yake, tsakani da Allah, akan yadda ne rating ɗin ne je, tsakani da Allah ba haka ya je ba.
Kowa ya kalla, ba ni kaɗai ba.
Shamsu, ina ganin ma haɗa damben don raba wannan gardama, ina ganin babban kuskure ne kun ka aikata da shi da kai da shi, don na kalubalance ku duka. Akwai criteria da ake bi don judging, ba wai a haɗa cikin fili ba.
Cikin fili.
Saboda dama sun riga sun yi, kowa an san abin da Kowa an bari in dan sauka, zan baka dama kai cikakken bayani.
To ka To ka san abin da ya kawo haka?
Inda ake wannan rating, da ma Kudawa an ka ɗobo musu guda uku waɗanda ake ji da su Kudawa. A aje musu, a aje magarkuwar Cindo su da Ali Kanan Bello, kowa ya da su. Saboda su dama sun riga sun kama yi. Wani ɗan dambe ne Garkuwar Cindo ya buge wanda Ali bai buge ba, shine za a duba a gani. Wane jarumi ne Garkuwar Cindo ya buge wanda Ali Kanan Bello shi ma ya buge shi? Haka ya kamata ku zauna ku yi fashin baki. Wace nasara ce Ali Kanan Bello ya samu wadda Garkuwar Cindo bai samu?
Inda an je akan ka'ida kenan.
To inda an bi ka'ida, amma wannan abin da kuka yi, An dai
Kai ne alƙalin wasa. Wasa.
Na'am.
Ga ka'ida, ranar da muka zo muka zauna akan adalci, magana da kai cewa idan Shamsu zai yi magana ya sauka, in kai ma za ka yi magana sai ka sauka. Shamsu kai ma magana in kaɗa ya ɗauki lokacin shi ya yi magana shi ya ƙare.
Gaskiya ne.
Ina ni abu da su cikin wallahi akwai wannan abin da ka ce. Ƙwara ya rikice ya hana yi, amma da sai na ɗauko mai 'yan wasa waɗanda yanzu sun bige Garkuwar Cindo a ƙasa, kowa ya sani, amma ba za ka ce sun bige Ali ba. Tun ko ba kuma Dogon Sisko na ɗauko ma Zazu, kamar yadda ka ce ma cikin Kudawa ɗin.
Shamsu.
Sai na ɗauko ma Dogon Sisko, na ɗauko Zazu, in ce duk sun bige Garkuwar Cindo. Akwai wanda ke takura ke jinjina ma Allah ya ce zai zo ya sada Alƙalan Bello.
Shamsu, Akwai wani abu da na lura da shi a damben jiya, bari mu mai magana damben jiya. Shamsu, da ɗan kallo da ku 'yan jarida waɗanda su shagon wasu shagon Shamsu na Emi.
Bahagon Shamsu na Emi, Zuka na Jaruman Dambe TV.
Bahagon Shamsu Jaruman Dambe TV. Na duba Buhari, na duba su Sani Gidan Dare, na duba suwa. Wallahi tallahi wani na dibi kyamara ta na ga ba ma ɗoka shi ke ba. Kan tashin hankali wallahi hili ya ka ɗauka. Ya koma shi na kallon dambe akan tsaba tashin hankali. Na dibi wasu 'yan kallo wanda wani wallahi idanu ne hawaye suka yi.
Har da mai gidan dambe akwai inda da aka kai wata koko
Ni na ana bugu, in ana kai sara tare da su aka kai sara. Ka gane, Shamsu?
Coach ɗin gurin zai fada baya.
Me yasa damben jiya ya ɗau zahi, Shamsu? Ni shi nake son in gane.
Na farko da an saba yin shi inda aka fito. To kuma dambe yana da takaddama. Kwanan baya kaɗan Ali ya yi ma Garkuwa biyu. Garkuwa ya yi ma Ali ɗaya. Idan aka ce za a fara za a zo yau, kowa ganin yake nashi yana da rinjaye. Ka fahimce ni?
Haka.
Sai ta haɗu. Sai ya zama da cewa kuma abin ana yaɗa shi ne, kowa yana sani, ba ka zo a kan bishiya a sami ka a baka labari ne ba, a watsa shi aka yi. To ina cewa ba wai munan Sokoto da ke ma cikin filin ba.
Gaskiya ne. Bayan an gama an dora.
Bayan an gama wanda an ɗaura, kayan a kai ga abin da ya faru, ina kyautata da yawa da yawa haka suke. Na an bige mai Ali ba da jimawa ba. An zo za a yi da Garkuwa, so yake Ali ya yi winning saboda wancan raɗaɗin da yake ji garan shi ya rage.
Ya rage. Wannan gaskiya
Shi kuma ɗan Gurmaɗa yana nan cikin wurin, musamman Garkuwar Cindo, saboda a idan farin jini a Gurmaɗa har yau kuma magana ta ta fito. Garkuwar Cindo ne, magana ta ta fito.
Saboda duk taron da Gurmaɗa sun kai saboda Garkuwar Cindo ne.
Rabon da kaga taron da aka sosai Sosai. Ka duba gidan damben nan, ka duba duk inda aka fito, har an yi ajo ajo, amma wace rana ce ta fi jiya? Akwai wanda ma ba su samu wurin zama ba.
Ƙasa ne ga ana Wannan
Ƙasa za su zauna. Wallahi tallahi Garkuwa ne. Shi yasa kafin ma in ci gaba nake cin ma shi Garkuwa da Ali su gode ma Allah ko yaushe ina faɗi, ka sani, da wannan baiwar da Allah ya musu, har yanzu su ne za su yi wasa, duk da ba wasa ba. Su za su yi wasa, amma ka duba yadda abu zai karɓu.
Gaskiya ne.
Muhawara kaza, zagi, in Allah ya yadda kaga dubu zagi na ga dubu.
Wannan gaskiya ne.
To duk dai wannan su sun ka hasata ta.
Gaskiya ne.
Jamus suna da takaici duk da abin da ya faru, amma dai Jamus suna da takaici, suna da buƙata ta Ali Kanin Bello yanzu, saboda idan goge musu raɗaɗin bigewar da aka yi mayan kwanaki kaɗan da suka wuce.
Daga minti ko in ce sakan 10 na farko an ka fara yamutsi da tashin hankali cikin wannan gidan dambe jiya. An ɗau minti guda ana kusa ga buhu ana buge-buge. Na kallo Musa Autan Yahayyan Tarasa, Musa abokina dogon nan kanina. Wallahi tallahi bai iya tsayi. Na hango ɗan kwata, na hango Tambuwar riƙe da microphone. Sai ka ina jin 'yan jaridan mu wani yana commentary sai wuta ta ɗauki. Na su shi
Zaka ji
shi mai gida yana bisa duci faɗuwa ya ƙasa ya zauna. Ni ma ƙasa ni zaune jiya saboda tashin hankali da ake da wannan dambe. Shamsu, bayan an raba damben turmi na farko, na lura da sun yi wani abu wanda ba su taɓa yi ba. Wallahi kowa sai da ya kwanci hannu. Gajiya ce, kowa ya gaji.
Shi dai ba zai iya gaya ba in kai ba gagar kwacin da cikin ba
Gaskiya ne.
irin jiya to ka taba gani ba wallahi.
Cikin commentary na ya kaji na ce
saboda ka ji na ce haka.
Haka.
Suna riƙe da shi ba.
Eh.
In ya
Kai Inna lillahi
in ya wallahi ni dai ban taba ganin kwatankwacin jiya ba. Kuma sai shi ma kuma Ali dukan da yake yi shi ma nan kuma ƙarfi ne gasar raguwa yake.
Gaskiya. Raguwa yake.
Da aka
Ya bugi ma iska sai
ya bai katse ba.
A'a.
Wallahi ba don da inna lillahi da nake faɗa ga
Da ka rasa Gaskiya ne.
Sannan kuma ba na rantsi da Allah ban san na waɗi ba.
Sai ka yi preview ka ji a commentary cikin Malam Shamsu. Wani lokaci ai sai ka yi preview Kano ba mu aka yi dambe da Shagon Gwagwarwa da shi da Garkuwar Cindo. A lokacin Shagon Gwagwarwa ya sa Garkuwar Cindo gabar hannu da kafa duk ya fashe ma Garkuwar Cindo hanci, amma ka san ka yaron nan karhe ke da aka ce mai rodi ya kai rodi. Na rance da Allah haka haka tun ina commentary har ni koma ina haɗin dambe ya ɓaci. Dambe ya ɓaci kuma ya buge Shagon Gwagwarwa a ranar duk cikin yanayin da yake ciki, amma sai da ya
To kai duk duniya yau Garkuwar Cindo
Wallahi ko rabin abin da tashin hankalin da ya ɗauka jiya yanzu Najeriya babu wanda ka
Babu. Tiri na faɗi na ce da wannan bala'in to wallahi bai fasa ba, yau ma gashi ya ɗauki.
Gaskiya garkuwa wai rodi ya kai rodi.
Ya kai rodi duk inda ake kira, wallahi ya kai rodi. In ba girgwa ma zan ida shi wallahi. Ha ba malam.
Ali lokacin da shina tafiya zai je wajen Abdullahi Wazirin ana mai waƙa sanin gidan ɗan kandami. Anya Ali ya fahimci ko wace waƙa ce aka yi mai dai? Ni dai na ga ya ga
To na fa bai fahimta ba, iya dan moya ya tara Garkuwar Cindo.
Ya san can kiɗi na aka yi mai.
Ya san can Tara shi ne aka yi. To da ka to na ana
Sai faɗuwa ci.
To Ali
Yana ce
bayan hannu ni ce ah,
Ka san da na tsaya nan na ga Ali kawawa ne ba su yi mai ba sai ɗan moyi. Ko da ni je can sai na isko Garkuwar Cindo yana cewa a walwale mai shi inda kullum ma yake wallahi bai gani. Ko ya walwale mishi nan wurin.
Haka Ai abin nan.
Kuɗi.
A ya zo da kada ne, sakwakwashi ne na gurmada. Yana shi bai abin da
inda
ba.
Nan guga ka san tana da ciwo ma a taɓa ta gaskiya ga ɗan.
Ina inda Ali sai da ya buɗa ya buɗa ɗin nan. To insha Allahu garkuwa ya yi kujera ta kai uku wurin nan.
Tahi.
Yana na Ali yake ba.
Kan buhu dai ni na ga uku.
To bai san
Ce ban ƙirga ba gaskiya.
To ina kila ko shi da kyau.
To kuma ka
Amma
darasi da ya kamata Ali ya ɗauka jiya bai ɗauka ba. Kuma wallahi da an kashe shi ya kasu.
Eh, sosai.
Ya je bayan hili the same abin da ya faru.
Sai ya jiyo hannu sai ya baya kaɗan ya rage.
A Benin ana busawa.
Sosai.
Ya ƙi tsayawa, Garkuwa ya farfaɗo ya caka ya faɗi.
Aka ba da kisa sosai.
The same Jiya.
Jiya sosai.
Suna bayan hili.
So haka ne.
An busa, ya kai sara bai samu ba.
Kuma ya zo da kanshi kamar zai faɗi.
Kamar zai faɗi. Kuma da ya faɗi ihu ya tashi ko da ba a ba da.
Faɗi saboda wallahi ba mai hana yan gurma da celebration.
Point na ƙarshe, Shamsu, ga dangane da wannan damben, abin da na lura da shi, Shamsu, bayan an busa. Wai ka taɓa ganin Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello an bushewa za su rungume juna ana?
Yayi na dole ce cewa Allah ya so mu da an ka bure ka hada da baka taso ba wallahi kai wallahi kai do haba tsakani da Allah kai runguma don kowa tsoron ma wani yake nan.
Sannan yan kallo, Shamsu, babu wanda ya complain cewa an bushe musu dambe sai an ƙare mi kaza kaza. Kowane ɗan kallo fa roƙon Allah shi kai Allah sa a bushe haka nan.
To kana ina ba dan kallo ɗaya ba ni
Kowa na can na roƙon Allah sa a
Allah kowa kai ke. Wasan ta yi.
Ta kuma dare yayi, tunda ana magana zuwa sallah kaga
Inna ilaihi raji'un.
To, ga damben Da an kai.
Matasa, kun ga yadda ake dambe, matasa yan dambe.
Ya kamata matasa yan dambe ku ga abin da ya faru jiya, kuma ku yi koyi da haka nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kowa ba da rai gudu ya kare.
Garkuwa ƙarhi ne.
Ina Dogon ɗan Tagaye, ina Shagon Jawaya, ina Autan Musan Gelange? To ku ba da rai ku huta
da gudu. Wallahi duk ka zo dambe abin da ba ka bige ni za a yi ko kuma ba dambe ka zo yi ba, don sai ka samu matsala wallahi.
Wannan sako ne ga Dogon ɗan Tagaye, ga Shagon Jawaya da Autan Musa, waɗanda manya-manyan yaran Alamin Sokoto ne, waɗanda muna ɗaya daga cikin waɗanda mun kai su ne, amma 'yan kallon damben jihar Sokoto sun samu ku tsoro ga zuciya, sun kare muku zuciya. Ana ji da ku, ana son ku, ana son a yi muku alheri, amma 'yan kallo sun kare muku zuciya. Ko duk namijin da ya kare ga zuciya, shan su bai ɗoruwa.
Idan ya je ya diba ga tarihi, ya san wahalar da Ali Kanan Bello ya sha ga dambe kafin ya kawo nan, ya kalli Bala'in da Garkuwa ya sha kafin ya kawo nan.
Garkuwa ma.
Yanzu ba zazu ya gani.
Wannan gaskiya.
Tsawon wani lokaci shi akwai abin da aka ma shi Dogon ɗan Tagaye makamancin wannan? Ba ai ba duk matashin ɗan dambe ya sani ya share da ruwan nan.
Ina fata yaro, ina fata kaji sakona, kuma wannan saƙon zai amfani ka in kai amfani da shi. Shamsu, za mu je jihar Katsina.
Na'am.
Kafin mu sake dawowa, tun da gobe za a maimaita waɗannan.
Eh, sosai.
Eh, duk da wasu suna ganin cewa alkawarin da an kai yau Atanin ya kamata a maimaita shi, ba su san dalilin da yasa a daga shi zuwa ran Talata ba.
Babu shi gaskiya, ni kaina sai na yi wannan tambayar. Sai na yi wannan tambayar yan mun je, don ban san hujja ba.
Tun da kai abin ya shafi ka.
Sosai. Sannan kuma haka an ka ce A gaya dan ga lokacin dan wasa na zai zo, amma bai yiwa kawai ka ansa rana kawai ka ce min ka daga kwana.
Kana da haƙƙin in za a sa wasa a faɗa maka. Ni ina da yaƙini in ni binciki zuciyarka da kai da Tambuwal ba ku son a maimaita damben nan. Don kowa bai son ya faɗi.
Dan su Shagon Diga ce a hude ko Tambuwal.
To, kai wani hasashe kan damben jihar Katsina cewa Yar Mage zai ba duniya mamaki ga damben jiya, wanda mutane da dama wasu su ce eh, wasu su ce a'a. Ka san shi ra'ayi riga ne fa, kowa da irin tashi. Malam Zulkarnaini, ra'ayi riga ne, kowa da irin tashi. To, an buga dambe an ƙare, ka kalli damben nan?
Na kalla sosai.
Abinda ka yi hasashe ko ka yi zaton shi faru ga wasan nan shi ya faru.
Dama abinda ai ban san ma wani abu kwara ɗaya wanda ni yi hasashe wanda nake tunanin ya faru wanda bai faru, babu shi. Aminu, magana kwai kwara ɗaya ce nake son yi. A sau da yawa masu kallo yana so su fahimci wani abu. Idan na zo na yi magana, kila in wani can daban ya yi man abu kuka ji na yi magana, ba wai ina magana akan wai an yi min ban iya hankuri ko ya ɓata min, a'a, sometimes magana kan iya kawo magana.
Ko kuma don su in ba su fahimce ka ba su fahimce ka.
Yawwa, wani muna tare da ƙanina jiya, ya turo min message. To ka abin da yasa zan yi magana a nan cewa wai wurin Yar Mage an shi namba na. Wai yanzu haka Yar Mage yana nan yana zagi na, wai saboda na ce Yar Mage yana iya dambe da Bahagon Alkansila. Ya yi ma in mahiyata ta haifan zagin da ni dai ni idan da ma ya ce min dan iska ne malala duk ma, amma ya ce min ni Shamsu. Amma sai ya sanyo uwata ciki gaba ɗaya ta yi zagi. Mai iko ne, mai kowa mai komai. Ya yi rantsuwar cewa zina uwar shi ta yi tahe cikin kasuwa Idan 'Yar Mage ɗauke bugon Bahagon Alkansila ɗaya. Sai gashi Allah subhanahu wataala cikin ikon shi, abinda na zo na yi hasashe shi ya faru. Don haka alhamdulillahi. Don haka mutane in na irin wannan magana, dalilin da yasa kawai na yi ta saboda sanyo 'Yar Mage da cewa wai shi ya bashi namba ta.
Ƙarya yake.
Ƙarya Kano yake.
Gaskiya ƙarya yake.
Jiya 'Yar Mage jiya. Ka ci amana 'Yar Mage.
Bai yiwuwa ka ba 'Yar Mage ƙwarin gwiwa kuma shi zage ka. Shi
In ba shi ƙwarin gwiwa kuma ya zage ni, a'a.
Wannan mutumin ƙarya ta shi.
Magana ka yana ji na.
Ƙarya ce shi kai da Allah.
Yana a'a.
A shi wanda mu ban ma magana.
To dan Bahagon Alkansila.
Ya dai yi ma 'Yar Mage ƙarya, Kana ji, ya yi ma 'Yar Mage ƙarya.
Da cewa yana zagi na.
Yana zagi kuma ƙarya ya kawa 'Yar Mage, saboda 'Yar Mage shi duk duniya bai wannan magana taka gajiya gajiya malami ɗaya ɗaya zai bashi gudunmuwar da ka ba da ka bashi, wanda abu ne ake ganin bai iyawa kace zai iya kuma zai iya mayan nasara. Saboda haka bai da dalilin da zai zage ka. Shi wannan mutumin ƙarya ce, kamar Buba Kiski ne. Ka san Buba Kiski babu abin da bai gaya mai tawaya ba, bai san yawo na wani aiki ba, ya kai har garin su tudu.
Doyi ka san yanzu har ya ma zama
To zan ma yi hira da Buba Kiski.
kai. A'a, tsaya tsaya dai. Kana da wata masaniya wai cewa ma ya zama celebrity cikin garin, in ya biyo ma magana ake ga can an bige shi, sai shine an kace an bige sai da wando ne ya tsage.
Ga Buba Kiski Buba Kiski, zan zo in hira da kai. Kai Buba Kiski.
Kana
Ban ganka ka zo kallon damben jiya na Sokoto Bashansu, da yake lokacin mu yana ta harara mu za mu ɗan yi wata magana.
Kaɗan zan koma can ɗin. Can ɗin.
To.
Bahagon Alkansila ya yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
'Yar Mage ya yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Da yawa ba 'Yar Mage ya tsaya hannun shi ya taso ma ya iya kawowa ko kusa ga Bahagon Alkansila.
Gaskiya ne.
Ya kai mu Bahagon Alkansila duka masu kyau a jiya. Inda dai wasar ta ƙare babu wanda ya bige wani dalilin rauni da shi 'Yar Mage ce ya samu.
Wannan gaskiya ne.
To ina godiya da Allah subhanahu wata'ala da yalla ya min wannan rufin asirin nan, na zo na ya hasashe ga abin da ni nake dan fahimta ne ni. Ya baya. Yanzu sai ya dawo ya ce zai iya. To na san ya samu ƙwarin gwiwa ne, ya samu ƙwarin zuciya ne, ya ƙara training. Ba abu ne wanda kawai zai zo ya yi kai tsaye ba. To don haka Allah Ubangiji ya ci gaba da ba da nasara, Allah ya kiyaye rauni da kaddar da wasu abubuwa.
Idan Allah ya kai mu gobe Talata, akwai wannan shahararren damben na Ali Kanin Bello da shi da Garkuwar Cindo wanda za a maimaita. Kada ku manta, dambe ne na kuɗi naira 500,000, wanda a tarihi yana ɗaya daga cikin dambe mafi tsada, dambe na kuɗi mafi tsada wanda an kasa a harkar dambe. kuɗi naira 500,000, wanda da haka muke jinjina mashi Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto da irin wannan gagarumin a ƙoƙari da yake.
Wannan gaskiya ne. 500. Tambuwal sosai.
Wannan ya nuna cewa waɗannan 'yan wasa ba wai neman kuɗi a kawai ake da su ba, su ma ana son su amfana.
Ana son su amfana kuma suna amfanuwa wallahi, alhamdulillah.
Haka zalika a su kuma waɗanda suke wannan wasar, tunda suna gargare suna gab da bari, Ubangiji Allah ya ba kowa sana'a mai kyawu, sana'a wadda zai ci da kanshi da iyalin shi kuma ya taimaki 'yan uwansa.
Ko bayan ya bar dambe ba, amin. Amin, Allah ya muku wannan alfarma manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shansu, mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri da mun ka yi shi yanzu. A madadin masu ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci, nan ɓangaren akwai wato Zurƙarnaini, Jaruman Dambe TV, sai 'yan Mazan Jiya TV tare da
Zurƙarnaini. Buhari Shehu Kajiji.
Ni Alamin Sokoto da na gabatar tare da Shagon Niga nike cewa mu haɗu gobe don ku ga kwaɓin lakan mai nakada, ku ga bugun ɗan albasa da malmalallen ƙarfe, ku ga ɗaukar tallen ba'u, ku ga ana kamun fakarar ɓaidu,
Tare da Shagon Niga. Wasan bata ƙare ba, amma sai gobe za ta ƙare.